Na shigo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ba da bata lokaci ba, in zai yi, ka yi wankan sarki, insha Allah, ka yi alwala, ka zo ka sai fada Ubangiji. Nafila raka biyu za ka kawo. Gashi bayan Fatiha, she ka Suratul Qadr kai uku, inna anzalna fi Lailatul Qadr zuwa karshe kai uku. In ka tashi raka na biyu bayan Fatiha, haka no za ka kawo, inna anzalna nan no za ka kawo kai uku. She wasaniya bada Fatiha, bayan Fatiha kazalika, haka no Suratul Qadr no Ubangiji yake kira shi da shi raka biyu nan duka. To, karshen sallamanka, insha Allah, cikin sujud she ka gaya ma Allah kai ke so ka tai garinka. To shi ba shan magana ba mai ciwo, ya ba mu ni mu baka, sauran lamari ya saura gare ka. To, bayan ka yi muftahul, ka yi sallama, bayan ka yi muftahul amal, muftahul amal shine istighfar 100, salati 100, hailalle 100, insha Allah. To kofan Allah ya bude yana jira abin da zaka ce. Jama'a, shi ku doki Alkur'ani wa ba'd, bayan shi, wa ta'khuzu mushaf, shi ku doki Alkur'anin ka. Lokacin ka bar Alkur'anin ka na kusa da kai. To, shi ka yi tawassali. Ubangiji ya ce ka yi tawassali da shi, abin da kake so cikin daren nan zuwa gobe da safe ya falka da kai kuma ya cika maka gurinka. Shi mai cika mutane gurinsu ne. Sai dai matuka ba ka nema cika maka ba. Allah mai cika wani tarfatul aini. Bayan ka gama niyyanka, sai ka bude Suratul Mumin. Suratul Mumin, Ubangiji wai da shi zaka kira shi, ya baka kudin filenka, ya baka kudin jirgin samanka, ya baka kudin jirgin ruwanka, ya baka kudin jirgin kasanka. Insha Allah, tarfatul aini. Wai kankan na gare shi, mamallakin samai da kasai, mi ya gagare shi? Ke balle ke bukatan ka kankanin ga. An gama. Sai dai ciwiyanka jama'a. Allah kare mu da sharrin shaitan, ya kare mu da ciwiya, ya kare mu da kuzari, abin da ke hana mu ya bar jikin ka yi nauyi kafin ka tashi. Jama'a, mun tuturo asrar da yawa, jinya ne na daga waɗanga matsaloli. In dai an soma, in Allah ya yarda, ka samu free, za ka shiga Ramadan, ka yi ma Allah hidima, kai da kanka gan sakayya, ka san kaman kai kowane shekara da shekaran ga lalle shekaran ga ka hadu da Ubangijinka sosai. Wallahi, wallahi jama'a, Allah so ya yarda, ko ya ji daɗi da iyalin shi insha Allah. Shi ka karanta Suratul Mumin kai daya. Za ka yi sauka Suratul Mumin kai daya. Bayan ka kare, shi ka karanta Ayatul Kursi 24, 24. Bayan ka yi saukan Suratul Mumin ka kare, shi ka karanta Ayatul Kursi 24. Shi ka karanta Ayatul Kursi 24. Bayan ka kare, shi ka karanta Suratul Ikhlas kuma 113. Ubangiji ya ce ka kira shi da waɗanga suna da cin shi. Bayan ka kare, shi ka doki tasbinka, shi ka kira Ubangijinka. Afwan jama'a. Afwan jama'a, ai mini gafara, ai mini gafara. Shi ka doki tasbinka, shi ka kawo Suratul Ikhlas, kul wallahu 113. Kul wallahu 113. Ubangiji wai mu gaya ma ka kire shi da waɗanga suna na cin shi. Jama'a, kana kare wani, kana ajiye tasbinka, she ka yi sujud. Kana kare wani, she ka yi sujud jama'a. Kana kare wani, she ka yi sujud. To cikin sujudin na Ubangiji wai me za ka kira shi da shi? Wai ka karanta mai Suratul Fatiha, wani sirri na ciki. Shi yasa ake gama dukan shi a karanta jama'a. Wallahi, Suratul Fatiha da kuke ganin na, wani asiri na ciki. Shi Allah. Wani asiri na ciki, shi Allah. Sufaye su suka sani. Shi yasa suka ce mu gama duka mu karanta. Wallahi, wallahi, kai daya ma ba kuma bane. Cikin sujudinka, bayan ka gama subhana rabbil a'la wa bihamdihi ka kai uku, to za ka kawo Suratul Fatiha kuma 13 kacal jama'a. 13, 13. Jama'a, 13. Kar ka bari ya fi balle ka yi wahala. Ubangiji wai ka kire shi da 13 cikin sujudinka. Allah na win gaya maka, Allah ni da ke wo mu gaya ma juna cikin sujudinka da kake bukata, washe gari ya biya maka bukatan nan cikin sujudinka, wai ka kira shi da Suratul Fatiha 13. Jama'a, bayan ka kira shi da Fatiha kai uku, kana cikin sujudi, za ka tada kanka ne? A'a, wai to gaya mai bukatanka. Jirgin saman kan nan ka bide shi wurin. Tikitin da kake nema na jirgin ruwan nan, Ubangiji wai ka neme shi cikin sujudin kan nan bayan Fatiha kai 13 kan nan. Basin kasuwan da kake nema ka hau ka tai garin kan nan, to Ubangiji wai ka gaya mai ciki. Ba za ka tada kanka ba, ya biya maka bukata da safe, inda za a kawo duka wannan batun shi ne, wai ka bar mai lamarin shi. Jama'a, wallahi, zan gaya muku.
Inda za ka bi ka samu, ka bar mai lamarin shi. Matukan kana aiki wo, ba ka aiki wo, kai dai da daren ga ka tashi, yanda aka gwada kan bi, ka yi daidai daidai, kar ka samu matsala. Ka gani wani abu da safe, ko na uku na maka dai kar ka samu matsala. Gobe da safe ba ruwan Allah ya sallame ka, ka koma ga iyalinka, ka je kuma cikin wadata. Wallahi jama'a, kun fa yakun ni jama'a. Mun gode, na saman an fahimce mu. To karshe, me za ka cika da bayan ka tada kanka, ka gaya ma Ubangiji bukatan ka kenan? To she ka doki tasbanka, she ka cika da salati 100, she ka cika da salati 100. Salatu ala nabi 100, salatin da ka yarda da shi. Kamar yadda ku bude da shi farko, haka nan za ka kulle da shi jama'a. Salatin ka 100, she ka yi addu'a ka tashi, ka bar ma Allah lamarin shi. To, ku bari shiga. Aikin ka na dare ya hadu, zan shiga komo jama'a, afuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, aikin kun fa yakunu Allah ya ce in gwada muku no. Dare daya da safiya daya zuwa marinci ka ta garin kafa. Ubangiji ya ce in ba ku sunan shi da za ku kira shi. Kun fa yakunu ni dare daya da safiya daya zai amsa maka, bayan marinci ka kwashi kayanka. Ko a tukureta ne ka kwashi kasa, zai kai ka lafiya, ka je ka samu iyalinka cikin jin daɗi da farin ciki. To, bayan ka gama, wata bi lokacin kwana ne, za ku kwanta kadan ku futa, saboda gangan jiki ma na so hutu. To, in ku zo ka tashi lokacin duha, in ku zo ka tashi lokacin duha kuma, in ku zo ka tashi lokacin duha kuma, za ka yi nafila raka biyu. Yanda aka saba lokacin duha, za ka yi nafila raka biyu. To, bayan ka gyara alwala, ka zo masaukin Ubangiji, ka kunna incense kamar yadda mun yi wannan bayani ya wuce, na san jama'a na kamantawa. Ka gyara wuri yanda ya kamata jama'a. Insha Allahu Rabbi, nafila raka biyu kacal yanda muka saba. Farko bayan Fatiha, za ka kawo nafilan kan da ka sani. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. 41. In ka tashi raka na biyu bayan Fatiha, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, 41. Karshen sujudi ka gaya ma Allah. Bayan ka gaya ma Ubangiji, ka gaya mai. Karshen sujudi ka gaya mai, ka gaya mai sosai. Ciki, sai ka kawo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 41 cikin sujudin kan nan kenan. Za ka kwanta da hankali jama'a, haka kuma Allah kuma zai fidda kai kunya. Zai surprise ka, Ubangiji zai baka mamaci. Zai turo maka sababi kaman Jibrilu. Mutum ne zai zo kyakkyawa ya baka mamaci. Abin da ke ka samu naka rabo kenan, wallahi, wallahi. Ba mu gaya maka duka abin da za ka gani cikin sunan Allah ga. Sai kai da kanka ka gani, ka shigo, ka ce da ma jama'a. Ku gode ma Allah, sai ku gode ma maluma na, addu'a kai almajiri. Insha Allah Rabbi, jama'a ba wasa cikin. Bayan ka kawo cikin sujudinka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, 41. To sai ka gaya ma Allah bukatanka sosai, ka gaya mai, kar ka tada kanka, ka gaya mai. Shi ya ce ka gaya mai, ya fi ka sanin abin da kake so, amma wai ka gaya mai aiki ya sa ka, saboda ya san kamar lalle ya sa bawon shi aiki, bawon shi ya bi doka. Sai ka gani ya saba maka alkawali, ba mai saba alkawali bane kamar yadda ka sani. Mu ne butulaye, mu mutane, wallahi da junanmu mu ne butulaye, amma Ubangiji kadar gwani mai iko, sai dai ka saba ma kanka. Shakka babu jama'a. To, bayan ka gaya ma Allah, ka komo ka zauna, ka yi tayya, abin da za ka yi kai, ka yi sallama. Bayan ka kare, sai ka yi muftahul amal. Kana so saboda gajiya ya maka yawa, kar ka kawo shi dari dari, kai dai kawo shi goma goma. Ka kawo shi kai goma goma jama'a. In ka kare, ka doki tasbihinka, sai ka kawo Rabbi inni lima anzalta ilayya, gashi yana rubuti, amma saboda rubutun bai fita da kyau ba, ya kamata mu karanta ya so. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirin. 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 Dari guda yana rubuta wurin jama'a, dari guda. Sai ku zo ku doki tasbihinka. Ka gani an zana rakamu biyu itinain. Na so zai kuskure, na kawo wani rai da ba kuskure ya so ya so.
Amma ka gani itinin biyu ce na, za ka zo tasbinka na biyu. Me za ka cire Allah da shi? Wai ka cira shi da mala'ikan shi guda da ya yarda da shi. Tabi shi zai zo maka da kuɗin, a bar ma Allah lamarin shi. Shine Rabbi habli malan jazilan bi haqqi Mika'il. Rabbi habli malan jazilan bi haqqi Mika'il. Lokacin duha ce nan jama'a, ba shi gari sallan duha ce na. Lokacin ko ne ya fita kai idon ka zama samari. Insha Allah. Rabbi habli malan jazilan bi haqqi Mika'il. Rabbi habli malan jazilan bi haqqi Mika'il. Za ka kawo shi 513. Za ka kawo shi 513. Za ka kawo shi 513. Jama'a, in ka kare, ka cika da salati 100, bayyana kawo shi ba. In ka kare, ka yi addu'anka, ka cika da salati 100. Mu bar mu Allah lamarin shi. Fara tara kayanka. Wallahi, wallahi. Gobe da safe, in dai ka kamanta da daren ga, zuwa da safe kai ka ba da. To, Ubangiji wani gaya maka kaman yana so ka kira shi da wanga suna na cin shi ko na uku, amma in dai ka tun yadda da kanka, to wai gobe in kana kare da safe, fara tara kayanka. Jibi da iko Allah ya soke ka garinka, shakka babu. Jama'a ba yadda ba, aba. Allah kara mana imani. Jama'a, shakka babu. Ga al'umman da suke kuka, suka zo gidan Allah, suna so komawa garinsu yau da gobe, kuma ina ba hali. To wanda zai doki plane, Allah wa gaya maka, tikitinka ya ba kawo maka. Wanda zai doki caji ni lore ni wo, ko jirgin ruwa ni wo, Ubangiji wa gaya maka ga cajin ka tare da kai. Ga cajin ka an kawo maka, wallahi. Don shi, in ka so ka koma garinka kai da iyalinka, ga Allah ya kawo maka, ya baka shi. In ba ka so ba ne ka sa ciwiye ne, wannan batunka ne. Saboda shi, Allah ya katarshe mu. Allah biya muna bukatu. Zan tashi zuba ruwa, amma ina jira wata bi da sauran wani fahimta kadan, saboda rubutun bai fita ba. Don shi in ba samu fahimta ba, in Allah ta da mu lafiya, in mun shigo sha gaya muna maza mu saka turo sabo. Na gode. Allah biya muna bukatunmu duniya da lahira. Malumma, na gode. Allah saka muku da alkhairi. Al'umman da ke sauraron mu kuma, Allah sa abin da muke, Allah ya ba mu iko muna ciyarwa, Allah ya sa albarka da amfani. Duk wanda zai je kan kowane sunan Allah duka ya same shi tarfatul aini, kun fa yakunu. Muna da yakini haka. Allah ya riga ya kare jama'a. Allah dokaka muna kasala ciwiya. Allah kare mu da ciwiya jama'a. Allah kare mu da sharrin shaitan. Allah kare mu da sharrin shayatin. Allah kare mu da sharrin shayatin. Wabillahi tawfiq. Na gode muku. Allah sa mun dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.